الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A ranar nan ta Litinin 25 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka, daidai da 15 ga watan 5 shekara ta 2023, kuma mun hallara ne domin isar da wani sako daga jagororin cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, wanda aka yi alkawari ga 'yan takara lokacin gudanar da musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa karo na 37, wadda cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto takan shirya, kuma aka gudanar da ita a nan jihar Zamfara. Idan ba manta ba, a lokacin rihe wannan musabaka, mai girma ministan sadarwa na Najeriya, Profesa Isa Ali Pantami, ya gabatar da alƙawalin ba mai ƙwaƙwalwa ga 'yan uwa makaranta Alkur'ani mai girma domin ƙara taimaka masu a wajen hidimar littafin Allah Alkur'ani mai girma. Akan haka ne shugabanni daga cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke Sokoto suke a wannan gari na Gusau a wannan zaure domin isar da wannan sako. Muna roƙon Allah mai girma ɗauka da su zo lafiya, Allah ya mai da su gidajensu lafiya, ya karɓa musu, ya karɓa muna. Kamin ci gaba gabatar da dama in gayyato Profesa Yahaya Alamin, Director na Center, domin ya dawo high table. Sai sakataren ita wannan cibiyar mai tarin albarka, a Malam Yusuf Muhammad Koko, shi ma muna buƙatar. Haka ma wasu daga cikin 'yan kwamiti da ke tare da Goni Dr. Sadiq Sadiq, shi ma muna buƙatar ya zo high table. Sai Dr. Muhammad Alhamis, shi ma memba ne na wannan kwamiti kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin alƙalai na ƙasa, muna buƙatar shi ma ya zo high table. Gwani Murtala Aliyu Baki, shi ma muna buƙatar ya zo high table. Kamar yadda bayani ya gabata, waɗannan shugabanni sun zo domin isar da wannan sako ga 'yan uwa makaranta Alƙur'ani mai girma, kuma ba da wani jinkiri ba da wannan neman taro zai gudana domin a kammala su koma zuwa ga jiransu. Zan fara wannan dama in gaito Alarama Ibrahim Ibrahim ya gabatar da addu'a ta buɗe wannan haɗuwa mai tarin albarka, kamin ci gaba da gabatar da karatun Alƙur'ani da jawabai da shugabanni su gabatar.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. Addu'a kenan wadda Alarama Ibrahim Ibrahim Abubakar Ibrahim ya gabatar a wajen buɗe wannan taron. A lokacin da yake gabatar da addu'a, an ga Ɗaya daga cikin 'yan kwamiti, Dr. Saminu Talha, shi ma ya zo high table. Da wannan ne kuma nake buƙatar coordinator na jiha, Malam Aminu Ibrahim, shi ma ya zo, ga kujerar shi can. Au, ya zauna ma, alhamdulillah. To da Allah ya ma afuwa, kujerun ne suka yi kaɗan. To alhamdulillah, da wannan ne zan gayyato a ɗaya daga cikin wakilan jihar Zamfara a wajen gasar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa karo na 37 a mataki na farko na musabakar, wanda ya ƙunshi har da hizo 60 tare da tajwidi da kuma tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin harshen Larabci, Malam Abdullahi Sadiq Sadiq, ya karanto muna wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma a wajen wannan taro na hannanta waɗannan na'urori, na'ura mai ƙwaƙwalwa ga su makarantar Alkur'ani da suka wakilci jihar Zamfara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم.
Karatun Alkur'ani mai girma kenan muka ji daga bakin Malam Abdullahi Sadiq Sadiq a wajen wannan taron. Da wannan ne zan gayyato Gwani Dr. Sadiq Sadiq, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin musabaka na jihar Zamfara, domin ya gabatar da jawabin maraba da baƙi a wajen wannan hidima ta Alkur'ani mai girma da muka haɗu a wannan safiyar.
Sai riƙe ko? Haka ko? Eh? Yau kada a haka ko? Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Dattijo Alhaji Ibrahim Ron Ɗorowa, da mataimakinsa Sheikh Malam Yusuf Abdullahi Talatan Mafara, waɗanda uzuri ya hana su halarci wannan mazauni, da sauran ainihin membobin kwamiti da sakatarora da kuma alƙalan musabaka na jihar Zamfara da trainers da kuma coordinatoci duka gabaki ɗaya, muna maraba da lale da halartowar ainihin manya-manyan baƙinmu waɗanda suka taso daga cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo akan jagorancin wato former director na ita wannan center, Farfeso Alhaji Yahya Al'amin, da kuma sakatarin center,
Sheikh Yusuf Muhammad Koko, da kuma abokin tafiyarsu shine Malam Armiya Ali ko Malam Armiya'u, shine Aminu Al-Amin, wato wanda yake shine lecturer ne a Shehu Shagari, da kuma direban su Said Malam Nura, wanda nake kira ba Nura ko? Malam Kabiru ne, Malam Kabir, wanda nake kira senior direba, wanda shi yake tuka ainihin wannan mota ta darakta. Dukansu muna maraba da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi yadda suka zo wannan jiha tamu domin raba waɗannan kwamfutoci da ainihin mai girma minista na sadarwa ya bayar zuwa ga 'yan takara. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su gidajensu lafiya, inda za su tafi domin ida wannan aiki. Allah ya kai su lafiya, Allah ya ba su lutufa a cikin wannan tafiya tasu. Duka muna maraba da su. Haka muna maraba da ainihin duka dai manyan baƙinmu na nan cikin gida, wanda kusan duka dai an san juna, ga Sheikh Malam Awal Khamis, wanda ɗaya ne daga cikin alƙalan musabaka ta ƙasa, wanda shi yake jagorancin ɓangaren mata, Chief Judge a wannan ɓangare, da Dr. Thaminu Talha, ko kuma in ce shi ma Malam Awal Khamis, Dr. Awal Khamis, dan ya kammala doktora ɗinsa a Sudan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yana kammalawa sai barkin, wato yaƙin Sudan ya barke, Allah ya kare, wato da an rataye shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mai gyaɗar dogo. Allah ya sa ya kammala, Allah ya ƙara karewa, Allah ya ƙara bada nasara. Ga Dr. Thamin Talha, ga kuma coordinator na jiha Sayyid Aminu Ibrahim, da abokina Malam Murtaza Ali Dabbari, da kuma Malam Yakubu Yahya Talatan Mafara, wakilin Zamfara Radio, ga Malam Ibrahim Ibrahim Gangaram, ga coordinator na Tsafe, da su Malam Hassan Siddiq, su Malam Hadi Dole, su Malam Abdulkadir Khair Bariya, da mataimakin coordinator Sayyid Malam Bashiru Rabi', Sharif Bashir Rabi', da kuma 'yan jarida, da kuma babban baƙonmu da ya zo daga Zaria, wanda dama shi jawabu afaƙin ne, duk inda ka gan shi dai cikin tafiya yake wurin hidima Alƙur'ani, Gwani Habibu na shugaba, wanda duk dai mai bin kafafen sadarwa na sada zumunta yana ganin sa ko da yaushe, da masu gidan TV na Albayan, da su da NTA, da sauran dai masu kafafen sadarwa, da kuma 'yan uwanmu mata a kan jagorancin Saida Amina Yusuf Abdullahi Talatan Mafara, ga Malama Fatimatu Rabi, Malama Ramlatu Abubakar, da Malama Maryam Abubakar, da sauran dai waɗanda suka rako su da 'yan takara duka gabaki ɗaya, muna musu maraba. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya sa a yi wannan zama lafiya a ƙare lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin maraba da baƙi kenan daga shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, wanda ɗaya daga cikin 'yan kwamiti, Gwani Dr. Sadiq Sadiq, ya wakilce shi ya gabatar a madadin shi a wajen wannan hidimar. Kuma da wannan ne zan gayyato sakataren cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto, Malam Yusuf Muhammad Koko, shi ma ya gabatar da jawabin shi a wajen wannan taro na raba wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa ga wakilan jihar Zamfara a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa karo 37 da aka gudanar kwanakin da suka gabata.
Ta ɗauke ko? Ta ɗauke. Ta ɗauke ne ce abin nan. To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu zuwa wannan ranar muka halarci wannan gari na Gusau domin ida saƙo zuwa ga waɗanda Allah ya ba nasara da wannan musabaka da ta gabata 37 a jihar Zamfara a garin Gusau. Alhamdulillah, bisa ga tsarin da muka yi, kusan bayan Kano, Zamfara ce ta biyu.
Domin mafi yawan jihohi ba su samu ko ɗaya ba, wasu jihohi sun samu ɗaya ɗaya, wasu kuma sun samu biyu. Amma Allah ƙaddaci Zamfara ta samu shidda cikin 10. Kaga idan ana maganar suna da upper credit, kuma idan ana cewa aggregate ga university level, ya ce ba in mutum ya ci biology ɗaya ba, ya ci 90% ba, in ya ci duk saura F, a ce a shi ya yi na ɗaya ba. A sai a diba me ya ci ga biology, me ya ci ga chemistry, me ya ci ga physics, me ya ci ga, sai a yi aggregate, sai a ce to in aka hidda sai a ce to ai ga wanda ya yi. So kaga bisa ga tsarin mu na university shi ake bi, da Zamfara ita ce ta biyu, saboda ita ce ke da mutum shidda cikin, ta gabatar da mutum 10 domin su gabatar da wannan. Allah ya kaddaci shidda daga cikin su su yi najahi, kuma huɗu ma daga cikin su suna kusa ga cin nasara. Allah ya kaddaci abin da Allah kaddata kuma shine ya kasance. Dama wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Bisa ga wannan, na zo tare da shugabana wanda ke zai bayani bayan gabatar da kwamfutoci din cikakke, ba bayani zan yi ba, illa abu biyu ni so in ce shine su dai waɗannan kwamfutocin, kamar yadda aka sani, bawan Allah nan shine Professor shi Ibrahim Isa Ali Pantami, Minista na Communication and Digital Economy, ya yi alkawali kuma ya cika. Kuma haka ake son mai da'awa ya kasance. Idan mai da'awa ya yi alkawali ya cika, to sai ka ga cewa don yanzu idan bai cika alkawalin nan ba, duk wanda suka yi alkawali baya gaba gare shi ko baya gare shi, ba a ɓace su irin yadda za a ɓace shi. Domin za a ce ai shi na ka wa'azi ga rediyo, talabijin ko ina, man gashi yanzu ya alkawali bai cika alkawali ba. Shi yasa na ga cewa ya kamata tun kafin azumi ya kawo kayan nan, ba yanzu ba, tun kafin azumi suna ga hannunmu. Kuma ya alkawali cewa daga na ɗaya zuwa na shidda, kaga yan kalisa mutum 72 kenan. Haka ya tada mutane suka shigo jirgi suka zo har university suka hannunta wannan ga VC ɗinmu kwamfuta 72. To kaga alhamdulillahi, yau ga mu na Sokoto da Kebbi ranar Asabar, yau kuma ga mu a Zamfara, ita ce ta biyu, zone na biyu da za mu tsaya. Gobe insha Allah za mu je Kano, sannan ranar Laraba za mu je a Bauchi zone, sannan shi kuma president director zai je Abuja insha Allah, shi ma a gobe. Yau zai tafi Abuja, gobe shi ma zai yi nashi aiki insha Allah na duk gabaki wannan. Bisa ga wannan, ina kira ga wanda abin ya sa suka samu wannan gudunmuwar, kamar yadda ya faɗa, su yi amfani da ita. Don Allah, na san babu talaucin da ya kai mutum ya sai da kwamfutar nan. Duk wanda za a ba ita, na san yana da halin da ya kai haƙuri shi riƙe ta. Tana da wasu facilities ɗin da wasu kwamfutoci ba su da, kuma za da features na wasu abubuwa da yake latest model ce dai ta kwamfutocin. In aka yi ƙoƙari, mutane suka yi ƙoƙari da ita, ya zan Qur'anin nan da asanadiyya ya same ta, ya zan da an buɗe ta a cikin Qur'anin nan a cikin ta, kuma ya zan zai wanda ita wajen ko dai wajen projection ko wajen karantu ko wajen wani abu dai wanda zai zama wata duk sanda a gani dai a san cewa dai Qur'anin nan shine abin da asanadiyya ya same ta, kuma shine yake wanda shi domin ita. Saboda haka ina godiya. A cikin bayani na a gurguje kafin raba kwamfutocin shine hawa yau kuma kun samu wani ci gaba. Center ta yi nazarin cewa muna da mai ba alƙalai na ƙasa shawara mutum ɗaya, shine Dr. Sani Abdullahi Jos, wanda yake duk shekara aro aro shi ɗaya ne alƙalin da alƙalin alƙalai ko malamin alƙalai aka cewa wanda dai ka ba alƙalai shawara, judges advisor. To kaga akwai wurin mata, akwai wurin maza, kuma akwai abubuwan da ke tasowa da yawa, sai mun nemi shawarar wasu daga cikin mutane sauransu. To bisa ga wannan muka ga tsarin da ya kamata a officially a rubuta takarda a yi confirming ɗin Gwani Sheikh Sadiku Sadiq a matsayin judges advisor daga jiya, daga yau zuwa. So muna fatar Allah ya kaddaci abin da zai zama mai amfani ga musabakar da kuma shi Alkur'ani da kuma gudunmuwar da yake basuwa. Shine considering your enormous contribution to the development of national Musabaka and your commitment, the center decided to appoint you as a judge advisor, wishing you Allah's guidance in the discharge of your responsibility. Wassalamu alaikum. Professor Abubakar Yellow Muhammad, Director, Center for Islamic Studies. Zan ba director sai baka a madadin. Now. So Allah ya ba da iko ya sa kuma abin da aka yi don shi zan makamancin wannan. Dan yanzu ma Sadu ya zan part and parcel of center. Ya zan ya tashi daga alƙali ya zan uban alƙalai ko ga file. A farko zan kira Dr. Awal Khamis domin ya ba da kyauta ga Abdullahi Sadiq Sadiq. Shi ne na farko da muka gaito. Malam Awal, bismillah. Gwani Abdullahi Sadiq Sadiq wannan.
Tsaya ka ja, tsaya. A wannan dama kusan rubuta mana ya rubuta takarda musamman saboda shi mutum in aka ci harkar Qur'ani, mai tafsiri ko mai harkar Qur'ani, kullun yakan ji cewa in ma har ya bashi ɗin bai rubuta takarda ta taya murna ba, to kuma har yanzu akwai saura. Yasa Malam Abdullahi Sadiq Siddiq, Zamfara State, Nigeria, ya ce, "Dear Malam Abdullahi, certificate of achievement and gift of laptop computer for emerging a winner at the 37th National Quran Recitation Competition, Gusau, Zamfara State." Ya ce, "I write to congratulate you for participating and emerging as one of the winners during the 37th National Quran Recitation Competition that took place from Friday, December 16, 2022 to Saturday, December 24, 2022 at Gusau, Zamfara State, Nigeria. Your participation and performance record was as follows." Kaga har da record ɗinka kenan. Name, Abdullahi Sadiq Sadiq. Category, first category male. Subject, memorization of the whole Quran and tafsir. State represented, Zamfara State. Scored, you scored 96.9%. Position, second. Ya ce, "Congratulations and may Allah put barka in your effort. Amen. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, PhD, FCIIS, FNCS, FBCS, Minister of Communication and Digital Economy, Federal Republic of Nigeria." Masha Allah. Malam, malam, har yanzu ba ƙare ba. Akwai guda biyu ce, akwai ga wannan certificate din, akwai duplicate ciki, akwai duplicate ciki zai samu hannu. Akwai duplicate da zai samu hannu. A ba ta kanta ba, daidai kawai da suna abin da. Na biyu shine Malam Muttaka Ishaq Yakubu, wanda Sheikh Gwani Murtala da Bagi zai bashi, shine Malam Muttaka Ishaq Yakubu. Malam Murtala. Okay, ba, okay, certificate, okay, certificate, okay, yes. Murtala, an bashi, an bashi, an bashi, an bashi fita. To, masha Allah, amla nashi na. Takarda ɗaya tamu. A envelope ta hita. Da sunan shi. Na zo da. Malam Muttaka Ishaq Yakub, Sheikh Gwani Dabbagi zai bashi takardar taya murna da kuma kwamfuta daga Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Allah ya sanya alkhairi a cikinsa. Za ka yi signing ga wannan duplicate sai ka bamu mu koma da ita. Na uku shine Malam Abdullahi Danda Muhammad, shi ma. To, shi kuma Dr. Sami Dala shi zai bashi a madadin abin ya shigo? A shi wai abin gade. Abdullahi Dauda Muhammad. Dama ko ne ta sha uba ne. Masha Allah. Masha Allah. Na'am. Sai a duplicate ga ta nan ba. Sai ta gaba, Malama Hawwa'u Abubakar Mai Doki, wadda za ta ba ta kyauta, Malama Amina Yusuf, ita za ta ba ta wannan kyautar a madadin minista. Sai da za ta sa hannu. Ga shi malama. Ga kwamfuta. Masha Allah. Za ta sa hannu ga duplicate ta bamu. Za ta sa hannu ga duplicate sai ta bamu. Masha Allah. Allah ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan. Sai Sake sa hannu ga duplicate ta biyu ɗin nan. Sai ta gaba ita ma har yau mace ce, Zinatu Sani Yuguda. Zinatu Sani Yuguda, wadda za ta bata Malama Ramlatu Abubakar, ita ce za ta bata wannan kyautar. Zinatu Sani Yuguda. Masha Allah. Malama Ramla? Na'am. Ga wannan kuma za ta sa hannu ga duplicate ɗin sai ta bamu. Wagga farar za ta sa hannu, wannan ita kuma ita ce wadda ya rubuto shi ne ta sa date. Masha Allah. Eh? Okay. Masha Allah. Malama Ramla za ta miƙa ma Zinatu Sani Yuguda wannan kyauta a madadin kwamiti. Allah sanya albarka. Sai ta gaba ita ce hawa yau Malama Hauwa Abdullahi Tambai, ita ma wadda za ta bata shine Malama Fatimatu Rabi'u, ita za ta bata wannan. Don haka ga yanzu an yi balance, namiji uku, mace uku, za ka ga babu kare da muke da go. Masha Allah. Malama Fatimatu Rabi'u a madadin kwamiti wannan sai masha Allah. Ya biyu. Muta ga ya saka Yakubu ga ta ko? Eh, envelope ne, eh. Masha Allah. Allah ya sanya albarka a cikin wannan. In ta sa hannu sai ta kama duplicate copy. Eh. Na'am. A nan muka zo ƙarshen rabon kyaututtukan zuwa ga wanda Allah ba nasara. Yanzu sai mu kira uban tahiya, uban gayya, shine immediate past director na Center for Islamic Studies, domin ya yi takaitaccen bayani shi ma bisa ga wannan tafiyar da muke ciki. Da karmakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسيدنا محمد الفاتح الخاتم العظيم. Manyan malamai, shugabannin kwamiti, a makaranta, sauran masu hauka zance, sauran yan uwa, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna godiya Allah mai sarki ya ba mu iko cikin alƙawarin. Minista na technology information ya yi alƙawari wa computers lokacin aka musabaka har zuwa mutum 70.
Sauran guda ko?
Ya ta sauraron abin da take yi ne, wanda take yi, sannan ya kamata a yi alhamdulillah.
Ɗaya, uku, Biyar, sauran guda.
Kuma an ba da wannan abubuwan zuwa ga
Ga Hawwa'u, ga Abdullahi.
Musamman daga Abuja, kayan na da mu da su officers muka amsa abubuwan GBC aka yi mutum amsa, aka san shi amsa. Kuma daga baya aka tunanin kwamiti yaushe za a kawo, tun yanzu nan ta ƙwarai a aza a raba su. An ta ƙwarai ce a'a, akwai ne su zo su amsa a Sokoto, ai kuma akwai wahala. Wanda a irin Cross River a ce saboda kwamfuta ɗaya ko biyu ta Sokoto amsa, kuma matsala. Kuma aka ce akwai wanda kuma aka ce aikan contest, kuma aka ce babu liability ga wasu. Dan ka aika kwamfuta ga wasu ko ne guda biyar ka ba mutane, ba ka tabbacin cewa abin da ya isa wurin su. Ba a kan cewa dole a daidaita da delegate a je a ba da wannan abun. Kuma tashi wanda ya ba da kayan da yake masanin duniya ne da lahira gwagwado, shi ma ga ya ƙa'idar da ake tabbata an basuwa. An sa sunan kowane ɗalibi, za a kuma ba shi list, mun ba shi suna, an ba su komai da komai. An sa sunan kowa da abin da ya yi, kuma an sa duplicate shaidar yaro an ba shi ya amsa. Duk da a kauce ma duk wani rashin ganin abin nan saƙo mai isa ba. To shi aka samu ganin Allah su kamata ya yi mai ko a tura ta ko abin nan gidan waya, a'a, mu ma da kamata a sa delegate a je a wannan aikin. Aka raba guda biyu, mu za mu je nan Zamfara, za mu je Kano, wadda Katsina da Jigawa a Kano da Kaduna, za mu je Bauchi, mu haɗu da Plateau, Gombe, Bauchi, Borno, Yobe, a can za mu haɗu su, can za su mu, a can za su mu, can Bauchi ne center, za mu je wurin. Kano kuma center, haka muka san muka in mun je mu za mu haɗu su. Ta haka sai a tabbata an ba kowa, ɗalibai ana ina iya zai to a ba su kansu, an tabbata an ba kowa aikin saƙon ya sai da ake buƙata. To shi yasa Dalilin hito mu yanzu. Sai daga nan muna ƙoƙarin mu isa Kano a yau, wai mu wannan aikin a Kano mu sake wucewa Bauchi a gobe insha Allah. Muna godiya ga wannan kwamiti kula da nuna ba mu nan tarbon na musamman ɗaukar abin muhimmanci. Ba shakka muna godiya akan wannan. Ba shakka kun nuna muhimmancin abin da Ƙur'ani kuma da kunan kwamitin kuma aikin da ya kamata ne. Kun gashi nan tun da kuke buga mana waya cin muna zuwa ga wani hanya. Mun gode. Ba da kun gaskiya mun san mu da wuri yana tafiyar ne dai abba bai samu ba. Muna ba da haƙuri ga lattin da muka yi cikin lokaci ba. Ku ƙara haƙuri akan da kuka gani ya faru. Muna ga mu cewa kamar da mai sanarwa ya sanar, ta university tana da ƙa'ida. Duk wanda aka wa muƙamin university akwai tenure. Shekara kaza da kai ƙare ka yi tasa wani. Alhamdulillah, ni an ba muƙami tun 2019 aka bani wannan muƙamin darakta. Mun Musa kamar guda huɗu. Na je Lagos, Kano, Bauchi, nan Zamfara misali. To na tsarin kamata a ce yana sauran wata 2. Amma dai kuma an samu abubuwa guda biyu ne. Akwai tsarin ritaya na shekaru, akwai na appointment. Sai zan na shekaru, alhamdulillah, an kiɗa da ya kamata aji. Don haka alhamdulillah na cika shekaru da ke aiki na aji lafiya lau. Kuma yi abin mai sha'awa, abokan aikin mu tare su aka sake riƙan wannan abun. Babban da aka mataimaki na, wanda shi Malam Yalwa, sai da abu to shi aka ba wannan matsayi. Zai ka wannan ita a da, to shi darakta. Yanzu haka ma zai je Abuja yau, ya zo da saƙon wannan saƙon shi ma. Ya kira mutanen South South, South East, da mutanen Kwara, da Oyo, da Nasarawa, da Niger, sauran a can su amshi kayansu. Don nan da ke mutu kenan. Muna godiya ƙwarai. Muna wata kuma uzuri mu samu ƙarasa don bai sa cikin lokaci. Muna godiya ƙwarai. Rahmatullahi khair.
Rahmatullahi wa
Ko kun san nan?
Farfesa Yahaya Al'amin aka ji da wannan jawabi a wajen gudanar da hannanta waɗannan kwamfutoci ga waɗanda aka tanade su domin su a wajen wannan taron da ke gudana a nan cibiyar horar da malamai ta hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa reshen jihar Zamfara da ke kan titin bypass a nan garin Gusau. Jawabi na gaba jawabi ne na coordinator na jihar Zamfara na gasar karatun Alkur'ani mai girma, Malam Muhammad Aminu Ibrahim, wanda shi ne zai gabatar da jawabin shi a daidai wannan lokacin.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, da yake lokacin ya taƙaita kuma suna kan hanya, kada a ji wani protocol na kaza da kaza dai. Muna fata cewa duk wanda ya zo wannan wuri, Allah ya sa wato ai tarayya cikin lada da darajar da ake rabawa ga mahalarta hidimar Alkur'ani. Bayan haka, ina taya su waɗannan 'yan takara murna akan wannan wato dama da suka samu, wanda ke da yawa daga cikin ɗalibai na son same ta, Allah bai sa suka samu ba. Wannan kwamfutoci da aka bayar wato suna da matuƙan muhimmanci ga rayuwa a halin yanzu. Kamar yadda wato sakatare ya ce, a riƙe su da daraja, a mutunta su, sannan kuma a riƙe su kada a salwantar da su ko a sayar da su. Akwai wata rana muna verification na ma'aikata, Professor wannan Jafar Makau Kaura yana min verification, sai ya ce, "Malam, ka san kwamfuta?" Na ce, "Ban san ta ba." Sai ya ƙara kallo na ce, "To ka yi ta, bari ganin ka fara girma, a'a, tana da fa'ida inda ana da rayuwa. To ina ga matasa?" Saboda haka a riƙe ta da mutunci, a darajanta ta. Akwai daga cikin ɗaliban wanda yake suna karatun digiri, kamar irin shi Muttaka ma shekarar ƙarshe yake da karatun shi. Ga Abdullahi yana ƙarƙarin zuwa ƙila ta jami'a ta ƙasa ko ta waje, wallahu alamu. Amma dai kowane dai matashi ne, ɗalibi ne mai buƙata ga wannan. Sannan matan su kansu akwai wanda yake ma suna ɓangaren lahiya, dukkan su ma lahiya suke. Sannan ita gudan ma Zinatu, mahaifiyarta ma abin nan jami'a take, FUG. So ga nan gidan akwai muhimmancin kwamfuta da aka sani. Saboda haka muna fata Allah ya sa albarka ga rayuwarmu da rayuwarsu gabaki ɗaya, kuma Ubangiji Allah ya sa Qur'ani ya jagorance mu a duk inda muke. Alhamdulillah, waɗanda suka zo ga wannan hidima, Allah kai su gidajensu lafiya.
Wanda kuma suke kan hanyar tafiya irin su darakta da shi sakatare da sauransu, to su ma muna fata Allah ya sauke su lafiya, ya sa su gama wannan towa lafiya, su koma gidajensu lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan daga coordinator na jihar Zamfara na musabakar karatun Alkur'ani mai girma, Malam Muhammad Aminu Ibrahim. Sai jawabin godiya wanda ɗaya daga cikin 'yan kwamitin alkalai na ƙasa kuma memba a kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Malam Dr. Muhammad Awal Hamis zai gabatar a daidai wannan lokaci.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. Mai girma babanmu, former coordinator na wannan cibiya mai albarka, darakta na wannan shine a shugaba ɗin ko yawa, da kuma sakatarensa Sheikh Yusuf Muhammad Koko, da manyan bakinmu da ke wannan waje, ba tare da na ware kowa ba, baki ɗayansu ina muna sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana mai albarka da aka yi wannan haɗuwa ta Alkur'ani, haɗuwa ta farin ciki, haɗuwar da aka kawo kayan arziki aka raba ma wannan ɗalibai. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya aminta ya yadda aka yi wannan. Sannan muna godiya ta musamman ga shi minista Farfesa Isa Aliyu Ibrahim Pantami, da kuma ainihin ita kanta uwar tafiya Santa ta nazarin addinin musulunci ta Jami'ar Usman Dan Fodiyo da suka riƙe wannan amana. Wannan ya nuna amanar su, sun kasa, sun tsare, sun raka, sai su haka cewa wannan kayan sun je ga waɗanda ya dace, saboda experience da Allah subhanahu wataala ba su na sanin halin mutane, suka yi tsaye kowa sai sun tabbatar da wannan kwamfuta ta je ga hannun shi bisa ga amanar da suka ɗauko daga minista. Allah saka musu da alkhairi. Haka nan muna godiya ga wannan kwamiti namu na jiha da su ma duka wannan al'amari na musabaka su ne suka yi tsaye ya tabbata aka yi ta ƙasa, aka yi ta jiha, har aka samu wannan zara ta 'yan takara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, tun daga shi shugaban Alhaji Ibrahim Rondoro da mataimakinsa a Sheikh Malam Yusuf Abdullahi Mafara malamin mu, dukan muna musu fata alkhairi, muna godiya gare su akan wannan ƙoƙari da aka yi. Hakanan su ma 'yan takara da alƙalai da malamai, duka abin yi magodiya ne, duka wannan ƙoƙarin su ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu alkhairi. Muna roƙon Allah wannan kwamiti da santa ta sanya mai albarka bisa ga jagorancin babanmu darakta na santa foma da suka zo a wannan waje, Allah ya tsare su a cikin tafiyar su, Allah ya sa su je su yi wannan aiki lafiya su ƙare lafiya. Ina roƙon Allah duka mu baki ɗaya Allah ya haɗa mu a cikin aljanna, ya sanya waɗannan ayyuka su nauya ma'aunayin ayyuka mu gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya kai su lafiya, ya da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin godiya kenan wanda Dr. Muhammad Awal Khamis ya gabatar a madadin kwamitin musabaka na jihar Zamfara wajen hannanta waɗannan na'urori masu ƙwaƙwalwa ga wakilan jihar Zamfara a wajen musabaka karo na 37. Da wannan ne zan gayyato Malama Hauwa Abdullahi Tambai, wadda ta wakilci jihar Zamfara a mataki na huɗu na musabakar mataki da ƙunshi izu 20 tare da tajwidi, kuma tana cikin da ta samu kyautuka, kuma aka hannanta mata kyautar kwamfutar ta a wannan lokaci domin ta karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma kamin rufe ainihin wannan taro da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Karatun Alƙur'ani mai girma kenan muka ji daga bakin ɗaliba Hauwa'u Abdullahi Tambai a wajen isar da wannan saƙo na ministan sadarwa da digital economy, Professor Ali Ibrahim Pantami, wanda ya gabatar lokacin bikin rufe musabakar karatun Alƙur'ani mai girma ta ƙasa karo 37, wadda cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ta shirya kuma aka gudanar da ita a nan garin Gusau. Da wannan ne zan gayyato Gwani Murtala Aliyu Dabbagi, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin alƙalai na musabaka ta jiha, ya yi mana addu'a ta rufe wannan taron.
صلوا على النبي الكريم. صلى الله عليه وسلم. Allah ya ba mu albarka Alƙur'ani. Allah ya raya mu a cikin wannan hidima ta Alƙur'ani. Allah ya amintar da mu albarka Alƙur'ani. Wa'annan shugabanni namu, Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su gidajensu lafiya, ya amintar da mu. Abinda muke fata na alkhairi, Allah ya tabbatar mana da shi. Abinda muke tsoro na sharri, Allah ya kare mu. Allah ya tsare mana imani mu duk da zamani ya canza. Allah ya ba mu zaman lafiya a gidaddaje mu, a unguwannin mu, a garuruwan mu na musulmi, albarka Annabi da Alƙur'ani. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا ولا منا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Wannan shugaba, Minista Isa Ali Ibrahim Pantami, da wannan cika alkawali, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya sa da mu da shi mu yi tarayya a cikin wannan aiki na lada. Allah ya tara mu aljannarsa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.